To su ne wannan littafi zai fara yi wa martani, ya masu raddi. Ƙungiya ta biyu ita ce wadda Albani ke kira sufiyatun asiriya, sufayen zamani, wanda su kuma da suka ga kasuwar sufanci ta kasa ci, kayan baje koli da aka sanya sun kasa tafiya, ga maraci kuma yana yi, sai suka fito da wani sabon salo da sunan at-tabligh. Suka rabe, suka fake da magana kan sahabbai, suka fita da wasu ka'idodi guda shidda, suka ce su ne ginshikin da'awarsu. Amma a ƙarƙashin ƙasa suna kira ne zuwa ga ɗariƙun sufaye guda huɗu. Suna neman su rayar da sufanci, su dawo da musulmi zuwa ga ɗariƙun sufaye, wanda shugabansu Muhammad Ilyas cewa ya yi yana jin wani abu a jikinsa, sai je gawa malaminsa cewa ga abin da yake ji a jikinsa. Sai malamin ya ce masa irin abin da annabawa da manzanni suke ji ne kafin wahayi ya zo musu. Haka Allah na so ya amfani da kai ka isa da saƙon musulunci. Wai kuma hakan ya kasance. Ita ma wannan ƙungiya, kamar da muka yi darasi muka gabatar da daura a kanta, an asasa ta ne a ƙasar Turkiyya, ƙasar Taki. Daga baya ta shigo ƙasar Pakistan, India, ta yi cibiya a India da Pakistan. Su ne waɗanda suke fitowa suna kwana a masallatai da sunan da'awa. Suna zuwa daga India, daga Pakistan da sunan tabligi. To nan su ne mutane na biyu ko ƙungiya ta biyu da wannan littafi zai raddi a kansu.